Ghazali ya ce idan kana son ka tsira kai kuma, man humilat ilaihi namima, idan aka ɗauko annamimanci aka kawo maka, akwai abubuwa guda shida dole sai ka yi su, in ji al-Imam Ghazali, Allah ya masa rahama. Abubuwa shida idan annamimi ya zo maka da maganar banza, al-awwalu Allah yusaddiqahu, farko shine kar ka yadda ka gaskanta. Duk magana mara kyau idan an kawo maka kar ka gaskanta. Li'annan namama fasiqun, saboda me? Annamimi fasiki ne. Wannan Allah ne da kansa ya faɗa, in ja'akum fasiqun binaba'in, labari mara kyau ba mai ɗaukan ta yada sai fasiki ko? To idan dai har aka kawo maka ka ji labari wani fa kaza ya faru da shi, ki ƙarya ne, nan take za ka ƙaryata, to ka fara tsira. Na biyu, yanhahu an zalika, dole ka hana shi. Ba wai ka zauna kana sauraro, to ni dai ban gaskanta ba, amma kuma ka kasa kunne, to akwai laifi. Wa yansahu wa yuqabbiha lahu fi'lahu, saboda ka nan take zaka hana shi, shine abu na biyu. Na uku, yubghidahu fillah, ka tsani mutumin da ya kawo maka maganar batanci, wannan tsanar da zaka yi don addinin Allah ne. Me yasa? Fa innahu baghidun inda Allah, saboda duk me yaɗa magana mara kyau Allah bai son shi. Saboda shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya masa alkawarin azaba ta duniya da lahira. Yace na huɗu, Allah ya zunna bi akhihi al-ga'ibi su'a, labari in ya riga ya zo to zuciya za ta nemi karɓa. Sai ce to ka danne zuciyarka, ka hana ta mugun zato akan wanda aka kawo maka mugun labari akan shi ɗin nan. Kai ta ƙoƙarin ƙaryata zuciyar, domin shaidan dama kafa yake so, da zaran an magana ta shiga kunne to zuciya za ta buɗe ta karɓa. Yace to dole ka yaki zuciyarka, kar ka yi mummunan zato ga dan uwa musulmi, saboda baka da yaƙini akai. Na biyar, Allah ya hamilahu ma hukiya lahu ala tajassus wal bahth an zalika. To kada ka yi ƙoƙarin neman sanin gaskiya. Da aka zo ma da labari mara kyau sai ka ce to ban dai yadda ba, ka yi mai nasiha, amma kuna haɗuwa da wasu sai ka ce ya labarin nan kuwa, ya ka ji labari kaza, to binciken da kai nan ma haramun ne. Na shida, Allah ya raba li nafsihi ma nuhiya namamu anhu fala yahki namimatahu anhu. Kar ma ya yadda ya kwaikwayo, ko da ka ga labarin baka yi ba, kwaikwayon abin ma kar ka yi da jikinka. Da zaran ka kwaikwayi abin ko da ta jiki ne ta labari, to mutum yana samun laifi a kai, ya kunu aciyan ma nuhiya anhu. Wanda yake cewa idan baka kiyaye abubuwa guda shida ɗin nan ba, to sharrin annamimanci kai ma yana samun ka. Wanda sai ka duba ka ga waɗannan sharuɗa guda shida suna da wahala. Mutum nawa ne yanzu zaka ware ka ce ba annamimi ba? Saboda annamimi in ya kawo ma labarin, to ɗayan shidan nan sai ka yi. Ga sharuɗan da ya faɗa, saboda maganar gaskiya ce ta sa al Ibn Hajar ya ɗauko ya sanya a cikin Fathul Bari.